Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Busa a mutu kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da nake so da kai shine, da zarar mun fara wannan yaƙi, ka yi ƙoƙari ka sami takobi daga hannun abokan gaba, tunda ba mu da takobi ko guda ɗaya. Sai na isan da na koya maka yaƙi da shi. Rufin ka san ina da mashi na yanda nake yaƙi da shi. Maurice ya gyaɗa kai ya ce, lallai zan yi ƙoƙarin mallakar takobi mai kyau kuwa. Husnaila ta yi murmushi ta ce, abu na biyu da nake so da kai shine, ka cire tausayi daga zuciyarka, domin wannan shine karo na farko da za ka yi yaƙi a rayuwarka. Kuma ga shi baka taɓa kashe mutum ba. Yanzu ne za ka ga yadda ake daddatsa sassan bil'adama. Sannan ka ga yadda jini ke fantsama da malala a ƙasa. Lallai ka wanke fuskarka da shakkar komai. In ba haka ba kuwa har abada burin ba zai taɓa cika ba. Bare ka fita daga cikin wannan daji. Ka je birnin Lairuf ka ɗauki fansar ran mahaifinka, kuma ka karɓi karagar mulkinka. Ko da Husnaila ta zo nan a zancenta, sai Maurice ya jikinsa ya kama tsuma. Tamkar ma ya tashi ya je ya tsokano yaƙin a sannan. Domin duk sa'ad da ta yi masa batun ɗaukar fansa, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Ya je yana ɗokin zuwan wannan rana. Ko da Husnaila ta ga yadda Maurice ya kasance, sai ta kamu da tsananin farin ciki. Ta shiga koɗa shi tana mai cewa, gaishe ka mazan jiya, tabbas na yarda da jarumtakarka da kuma horon da na baka. Don haka bana shakkar ka tare mayaƙa komai yawansu. Ka sani cewa yanzu ne fa zan ga amfanin horon da na baka na tsawon shekaru a nan dajin Kirzifa. Yanzu ne zan gani idan baka sha nono a banza ba. Idan har ka bani kunya, ba ni ba kai har abada. Wadda jin wannan batu sai zuciyar Maurice ta buga da ƙarfi har ƙwalla ta cika masa idanu. Ya dubi Husnaila ya ce, ya ke ummina, ya za a yi kuwa na baki kunya? Alhalin wannan ita ce ranar da na daɗe ina jiran zuwanta. Lallai ko yanzu ne za ki san cewa baki haihuwar banza ba. Yanzu ne za ki san cewa kin haifi jarumi ɗan jarumi kuma jikan jarumi. Ko da Husnaila ta ga haka, ta ja ka, sai ta ringa yin gaisuwa cikin tsananin farin ciki tana mai sa masa albarka. Daga can kuma sai ta janye jikinta daga cikin nasa, su fuskanci juna ta ce, abu na biyu da nake son na sanar maka shine, mu kasance cikin shiri ko da yaushe. Da zarar ka ji wani motsi a cikin dajin nan wanda ba mu saba da jinsa ba, kawai ka fidda wannan ƙaho na farauta ka bisa shi. Da zarar mun yi arba da abokan gaba, kada ka riga ni afka musu. Ka tsaya ka ga yadda ake yin yaƙi tukunna. Lallai za ka ga yadda zan ragargaji maza, sannan sai kai ma ka sa hannu. Maurice ya da kai yana mai nuna gamsuwarsa. Wani take Husnaila ta kama hannun Maurice ta ja shi zuwa cikin gidan nasu. Jeril da Hairul na biye da su a baya tana mai cewa, yana da kyau mu je mu zauna mu huta tunda tun sassafe muke aiki. Haka dai Maurice da Husnaila da sauran dabbobin dajin Kirzifa suka kasance kullum cikin shiri da jiran zuwan abokan gaba. Kuma a kullum ɗin idan lokacin busa ƙahon busa a mutu yayi, sai Maurice ya je ya busa shi. Shi kansa Maurice duk sa'ad da ya zai busa ƙahon, sai ya ji hankalinsa ya ɗugunzuma, domin ya san cewa lokaci ne na tashin hankalin komai da kowa da ke nahiyar gaba ɗaya. A ranar kwana na 21 ne da fara busa ƙahon da rana tsaka, su Maurice suka ji wasu wadda kai barkatai da ihun mazaje ya cika dajin Kirisfa gaba ɗaya. A wannan lokaci Maurice da Husnaila na zaune a cikin gidansu suna cin abincin rana. Ko da suka ji wannan hayaniya sai suka miƙe tsaye zumbur. Husnaila ta yi wuf ta ɗauki mashinta, shi kuma Maurice sai ya ɗauki kurtun kwayansa guda uku, gami da bakansa na gado ya rataya su a kafaɗarsa. Kuma ya ruga da gudu zuwa ƙofar gida. Wani fita ya fiddo ƙahonsa na farauta ya busa. Nan take ƙarar ƙahon ta danne ragowar dakarun da suka shigo dajin gaba ɗaya. Har suka yi turjiya gaba ɗayansu da dawakansu a lokaci guda. Suka yi cirko-cirko domin dukkaninsu sun razana. Kuma sun zata ma ƙahon busa a mutu ne aka busa. Waɗannan dakarun yaƙi dai da suka shigo cikin dajin Kirisfa su 70,000 ne. Kuma suna da matuƙar kwarjini da ban tsoro. Suna ɗauke da mugayen makamai na yaƙi iri-iri har da ma kalar da mutum bai taɓa gani ba. Ba wani ba ne ke jagoranta waɗannan mayaƙa ba face Sarki Zaidun. Kuma shi ne akan gaba ya yi gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Fuskarsa a murtuke take, ko kaɗan babu annuri a tattare da ita. Nan da nan dabbobin dajin Kirisfa gaba ɗayansu suka taru a gaban Maurice da Husnaila. Kuma sai ga Jeril da Hairul sun jawo tawagar birurrukan dajin gaba ɗaya. Suna isuwa suka zube ƙasa a gaban su Maurice suna kwasa gaisuwa. Husnaila ta dubi gaba ɗayan dabbobin ta ce, ya ku abokan zama, kun sani cewa shekara da shekaru muna zaune cikin wannan daji. Kun sani cewa shekara da shekaru muna zaune ne cikin wannan daji. Duk mahalukin da ya shigo cikin wannan daji baya fita a raye, kuma baya iya cutar da mu. To fa ku sani wannan karon al'amura sun sauya. Domin abokan gaban da suka shigo mana yanzu za su iya cutar da mu, amma fa ɗayansu ba zai fita ba a raye. Abin da nake so da ku shine, ku tsaya mu yaƙi da ranmu da jikinmu, domin mu kare rayuwarmu da muhallinmu. Wadda gama wannan jawabi sai Husnaila ta wuce kan gaba.
Tana riƙe da mashinta. Ai kuwa sai dabbobin dajin suka bi ta a baya ɗu. Shi kuma Maurice sai sauri ya hau kan zaki Jandal, suka bi bayan su Husnaila. Al'amarin Sarki Zaidi kuwa lokacin a tawagar tasu gaba ɗaya suka ja linzamin da yakansu suka yi tarjiya sakamakon jin sautin ƙahon farautar Maresu. Sai suka tsaya suna raba idanuwa, suna kallon gabas da yamma, kudu da arewa. Suna jiran su ga ta inda mai ƙahon busa a mutu zai fito su afka masa gaba ɗaya. Idan mutum ya dubi fuskokin dakarun gaba ɗaya, sai ya ga alamun tsoro a tare da Sarki Zaidin mai kaɗai zuciyarsa ake fashe. Sai muzure yake kamar zai ci babu. Sarki Bari ya ci ƙaton mutum mai ƙirar saluda, domin girman halittar jikinsa ta yi kusan biyun ta Maresu. Ya kasance dogo kakkaura, kuma shi ma duk jikinsa murɗe yake tamkar curin nakiya. Kallo ɗaya mutum zai yi masa ya san cewa ya cika barde mai daka maza gumba a hannu. Gaba ɗayan jikin nasu cike yake da layu da buraye na tsafi wanda ya gada tun iyaye da kakanni, kuma baya amfani da su face a yaƙi. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Sarki Zalil suka hango Hussaini a guje ta durfafo su riƙe da mashi. Dabbobin dajin na biye da ita duk a baya, sai suka fara razana. Wanda dakarun yaƙin sun fara dariya bisa ganin mace sai ta tunkaro su, sai kuma suka ga waɗannan dabbobin daji bai da ita duk a baya, sai suka fara razana. Wanda ganin haka sai Sarki Zaidul ya daka dakarun nasu tsawa ya ce, "Me kuke jira ne da su? Maza ku afka musu. Ku zo min da kan wannan hatsabibiyar mace wadda ta haifar mana alaƙaƙai cikin wannan daji." Kafin Sarki Zaidul ya gama rufe bakinsa, tuni dakarun su 70,000 sun sakarwa dawakansu linzami, sun su kwane su a guje sun yi kan Husnailar dabbobin. A wannan lokaci ne ƙasa ta kama girgiza saboda ƙarar sawayen da aka yi da dabbobi. Inda a ce mutum yana nan lokacin da za a yi wannan mugun gamo, yana kallo sai ya tsammanin cewa yaƙin duniya ne ya ɓarke. Haikuwa rundunar biyun na haɗuwa aka ce da azababben yaƙi. Ya zama da cewa ƙarar ƙarafa, ihun mazaje da rurin dabbobi ya cika dodon kunne. Ana haɗuwa aka cakuɗe aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar muni. Babban abin da ya tayar da dakarun Sarki Zaidul hankali shine dabbobin tsalle suke suna dira a kansu, suna jiyo su ƙasa da kan dawakansu. Kafin su yi wani yunƙuri tuni sun turmushe su sun yi galgalas. Kalilan ne daga cikin dakarun suke matuƙar zafin nama da suke iya kaiwa dabbobin sara da suka suna yi musu lahani. Amma saboda naci da taurin rai irin na dabbobin, sai ga sun miƙe sun ci gaba da yaƙin duk da cewa jini na zuba a jikinsu. Duk wannan baƙin artabu da ake yi, Sarki Zaidun na tsaye akan dokinsa yana kallo kawai domin ya fahimci ɓangaren da ke samun nasara, amma ya kasa, domin yaƙin ya zama kare jini biri jini. Shi kansa yadda ya ji bokansa ya bashi labarin masifar dabbobin dajin Kirzifa, sai ya ga ashe ma ya faka. Yana cikin kallon abin da ke faruwa ne, jarumi Murai sai darfafo wajen bisa doki Jandal. Jandal na yin wata irin tafiya a hankali cikin takama da kaseta, ya ratayo kwari da bakansa. Tun daga nesa Sarki Zaidal ya kura Murai su idanu cikin tsananin mamaki. Ba wai kwarjininsa ne ko zakin da yake kansa ba ne suka ba shi mamaki. Kamanninsa ne da suka zo iri ɗaya sak da na ubansa marigayi Muraisu. Nan fa Sarki Zaidal ya fara ayyana a ransa yana mai cewa, anya ko wannan ba Sarki Muraisu ba ne ya yi fatalwa? Wata zuciya kuma sai ta ce da shi, ai ko inda Sarki Muraisu ne ko dai fatalwa yayi, ya kamata a ce fuskar ta nuna manyanta tunda kusan shekara 18 kenan da mutuwarsa. Ko da Muraisu ya ƙara matsowa kusa, sai ya raba idanunsa waje biyu. Ya zama na cewa yana kallon gwamnatin da mahaifiyarsa Husnaila take. Yau yadda ta zama tamkar shaidaniya a tsakiyar da illar waɗannan dakaru, sai soke su take da mashinta suna faɗuwa ƙasa matacce. Kuma da mashin nata take kare sara da su kansu, kai har tashi sama take a kansu tamkar tsuntsuwa mai fuka-fukai. Sannan kuma sai ya dubi Sarki Zaidul wanda ke saye bisa dokinsa gefe ɗaya suna kallon kallo. Sa'ad da Sarki Zaidul ya ga irin ɓarnar da Husnaila take yi wa dakarunsa da kuma ɓarnar da dabbobin dajin ke yi wa dakarun nasa, sai ya fusata ainan. Ya dargo ƙasa daga kan dokinsa yana mai zara takobinsa ya falfala da gudunsa ya zuwa inda ake wannan gumurzu. Yana isa cikin ɗan taron ya tarwatsa dabbobin dajin, lokaci guda ya soki waɗansu damisoshi guda uku, ya sare giwaye biyu ya bazar da su ƙasa. Sannan ya sa ƙafarsa ya make wani zaki da wata kura, duk suka baje ƙasa wanwar ko shura ba su yi ba saboda tsananin ƙarfin lukansa. Al'amarin da ya firgita gaba ɗayan dabbobin dajin kenan, suka ja da baya suka koma can bayan Husnaila. A lokacin ne su ma dakarun yaƙin nasu Sarki Zaidur. A lokacin ne su ma dakarun yaƙin na Sarki Zaidur suka koma bayan sarkinsu. Aka fara kallon kallo tsakanin Sarki Zaidur da Husnaila. Kawai sai Sarki Zaidur ya juyo ya dubi dakarun nasa ya ce, "Ina masu kwari, ku harba kibiyoyin wuta." Kafin Sarki Zaidur ya gama rufe bakinsa tun dakarun sun kunna wuta a ƙasa sun fara dole na kibiyoyinsu akan wutar. Wadda Husnaila ta ga abin da ke shirin faruwa, sai ta falfala da matsanancin gudu ta daka hawan tsalle sama ya zuwa kan waɗannan dakaru masu kwari ta soke su da mashinta. Ko da Sarki Zaidul ya ga haka, sai ya ruga da gudu zuwa ga Husnaila domin ya kawar da ita. Ai kuwa sai jarumi Murai sai zaburi zaki Jandal da gudu. Kafin Sarki Zaidul ya iso inda Husnaila take, inda Murais ya sa gabansa ya daka tsalle daga kan zaki Jandal.
Ya doki ƙirjin Sarki Zaidur da ƙafafunsa biyu. Duk da irin azababben ƙarfi na Murais, sai ƙarfin dukan nasa ya kasa kai Zaidur ƙasa. Amma sai da ya ja da baya taga-taga har taku uku. Sannan ya tsaya cak yana mai kallon Murais cikin murmushi. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Murais mamaki kenan. Domin komai girman bishiya ma idan ya tsalle ya dake ta da ƙafafunsa sai ya kai ta ƙas. Amma yau gashi ya kasa kai mutum ƙas. Nan fa ya sha jinin jikinsa ya tabbatar da cewa ya gamu da gabansa. Sarki Zaidur ya kwara da uban ihu wanda ya firgita komai da kowa da ke cikin dajin gaba ɗaya. Har aka daina yaƙin aka ja da baya aka zuba masa idanu shi da Murais. Nan take ƙwalla ta cika idanun Sarki Zaidur. Ya dubi Murais a fusace ya ce, "Ya kai wannan ɗan marigayi Sarki Murais. Ka yi sani cewa ka yanke min farin cikin rayuwata. Kana kashe min ɗana sakamakon ƙahon da ka busa, don haka ne na ji tsoron wannan daji na Kirzifa. Ya fita daga raina, shi yasa na fito da dukkan shirina domin na kashe duk wata halitta da ke cikin wannan daji. Kuma na ƙone su ƙurmus yadda za a manta da fargabarsu har abada." Kafin Sarki Zaidur ya gama rufe bakinsa, tuni Usain ta tare numfashinsa ta ce, "Kafin ka sa a manta da fargabar wannan daji na Kirzifa, ni da ɗana sai mun sa an manta da duk irin zaluncin da kuke yi a wannan nahiyar. Shin ka manta ne da cewa shekara da shekaru babu zaman lafiya a kowane birni cikin wannan nahiya? Sace-sace da kisan rayuka ya yawaita a ko'ina, amma saboda abin bai taɓa shafar ku ba ko wani naku, shi yasa kuka bar talakawa a cikin masifa. Sai yanzu da ka rasa ɗanka wanda ka fi so fiye da komai, shine za ka yi ƙoƙarin shafe dajin Kirzifa da abin da ke cikinsa. To ka sani cewa dajin Kirzifa da mu masu mallakinsa mun fi ƙarfinka. Da sannu za mu karkaɗe duk azzaluman da ke wannan nahiya." Ko da jin wannan batu sai Sarki Zaidur ya ƙara fusata ainin, ya kwarara uban ihu a karo na biyu, ya ruga zuwa kan Husaina da Murais, suka rugunsume da sabon azababben yaƙi. Su ma dakarun yaƙin nasu sai suka ƙara faɗa dabbobin dajin aka daɗa cikin caɓewa. Wannan karin sai masu kwari da baka suka samu dama harba kibiyoyin wuta. Lambu wuta ta rinƙa kama wurare sassa sassa a cikin dajin. Ai kuwa sai giwaye suka fara aikinsu na kashe wutar, suna zuƙe ruwa. Tana zuƙo ruwa da bakunansu a cikin ƙoramai da koguna suna watsa akan wuta. Da zarar sun kashe wutar sai ga an sake kunna wata. Heril da Hairil kuwa sai suka jagoranci sauran 'yan uwansu birnika, suka rinƙa ɗebo manyan duwatsu suna jefa abokan gaba. Sai dai kaga an fasa ba da kare kai ko goshi. Jini ya tsattuwa ya silale ƙasa da kan dokinsa. Kafin ya miƙe tsaye dabbobin sun tumurmusa shi sun yi galgala shi. Kamar yadda dabbobin ke wannan ɓarna, haka su ma tsakakuran mayaƙan Sarki Zaidur ke ragargazar wasu daga cikin dabbobin suna saransu da sukarsu da takubba da masu gami da kibiyoyi. Haka dai yaƙi ya ƙara tsamari ainun. Ya zama cewa komai kallon ƙurillan mutum bai isa ya gano ɓangaren da ke samun nasara ba. Sai dai ya ce kare jini biri jini ake yi. A ɓangaren Sarki Zaidur da su Murais kuwa labari ya sha bamban. Domin idan suka sare shi ko suka soke shi sai dai su ji kamar dutse suka sara. Shi ma kuma idan ya sare su sai dai ya ji kamar ƙarfe yake sara. Domin kaifi da tsini baya tasiri a jikin su duka. Amma kuma sai ya zama na cewa ya fi su ƙarfin damtse da zafin nama, na haka sai ya zama musu alaƙaƙai, suka rasa yadda za su yi samu nasara. Hatta takobin da ke hannun Murais wacce ya karɓa a hannun wani badakare da ya make tuni ta dakushe saboda saran Sarki Zaidur. Lokacin da Sarki Zaidur ya fahimci cewa kaifi da tsini ba zai yi tasiri a jikin Muraisu da mahaifiyarsa ba, sai ya wurgi da takobin hannunsa, ya shige su da dukkan ƙarfinsa, ya fara kai musu naushi da bugu da hannayensa da ƙafafunsa. Duk da cewa suna ƙoƙarin karewa da mai da martani, sai ya fara ƙuntata su, har ma ta kai cewa ya doki tsakiyar mashin Husaini da hannunsa, nan take mashin ya ɓalle ya rabe gida biyu, sannan ya fuske takobin da ke hannun Muraisu ya masassake da hannu ɗaya tamkar takarda ya duƙunƙune.
Ya ja da baya yana mai gyara tsayuwa gami da dunƙule hannayensa biyu. Al'amarin da ya firgita Muraisu da Husainila kenan, suka ƙara tabbatar da cewa lalle sun gamu da uban sadaukai. Kawai sai Muraisu da Husainila suka duba can inda ake fafata yaƙi da dabbobinsu. Suka ga lalle kare jini biri jini ake. Sai hankalin sai da bunzama ainihin suka kamu da tsananin baƙin ciki. Muraisu ya dubi Husainila ya mata inkiya ta koma gefe ɗaya ta ƙyale shi da Sarki Zaidur. Cikin alamun firgici ta yi masa nuni da cewa ba za ta iya ba, sai dai su haɗa ƙarfi su yaƙe shi. Kamar haɗin baki kuwa sai Muraisu da Husainaila suka ruga da gudu zuwa kan Sarki Zaidur, suna masu kurma ihu cikin mugun nufi. Sarki Zaidur ya tsaya cika inda yake, ko motsa bai ba. Wanda suka iso dab da shi, suka kawo masa naushi da bugu, sai ya goce cikin zafin nama suka naushi iska. Kafin su ankara tuni Zaidur ya gabza Husainaila wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushi sai da ta yi katantan wasai sau uku sannan ta silale ƙasa sumanniya. Shi kuwa Muraisu tuni Zaidur ya shaƙe masa wuya da hannu ɗaya. Wani irin mugun shaƙa ya yi masa, wanda nan take idanun Muraisu suka yi ɓulu-ɓulu kamar za su faɗo ƙasa. Ya ji kamar numfashinsa na neman ɗaukewa, kuma ya shiga ƙoƙarin ɓaɓɓare hannun Sarki Zaidur daga wuyan nasa da hannaye biyu, amma sai ya kasa. A daidai lokacin ne Muraisu ya hango An harbi biri Jerul da kibiyoyi guda huɗu ya kife ƙasa rubda ciki, ko shura bai ba. Cikin tsananin fusata Muraisu ya ɗaga ƙafarsa ta gaba, ya doki fuskar Sarki Zaidul da ita. Nan take hancin Zaidul ya fashe, jini ya fantsama a kan fuskar tasa, ya ga taurarin wuya har idanunsa na lumshewa. Ba shiri ya saki wuyan Muraisu ya kama lai. A wannan lokaci ne Muraisu ya ga mahaifiyarsa kwance a ƙasa jini na yoyo a hancinta da bakinta, kuma babu alamun rai a tare da ita. Ko da ganin wannan al'amari, sai jarumi Muraisu ya kurma uban ihu mai tsananin firgitarwa fiye da wanda Sarki Zaidul ya yi a baya. Cikin baƙin zafin nama wanda ba zai misaltu ba, ya daka tsalle sama ya sake dukan fuskar Sarki Zaidul da gwiwarsa ta dama. Nan take haƙori guda ya fita burgu daga cikin bakin Sarki Zaidul kafin ya sulale ƙasa cikin matuƙar galabaita. Tuni Muraisu ya kamo kansa ya karya masa wuya, ji kake ƙaƙaƙas. Kawai sai ya jifa da gawar Sarki Zaidul a ƙas, ya ruga zuwa inda mahaifiyarsa Husaina ke kwance, ya shiga girgiza ta yana mai kwala kiran sunanta, kuma ya fashe da matsanancin kuka. Wani dakarun Sarki Zaidul suka ga sarkinsu ya je ƙas, sai zuciyarsu suka karaya, suka firgita ainun, suka fara zubar da dawakansu. Suka fara zaburar dawakansu suna juyawa da baya a guje domin su fice daga cikin dajin na Kirjifa. Kamar sai dabbobin suka rinka ƙure musu gudu suna rafke su. Idan ma badakare ya samu ya kai bakin iyakar dajin, sai ya ga dokinsa ya kasa haura iyakar dajin da shi. Ya kama tusi sai dai kaga ya yadda shi ƙasa, kuma kafin ya miƙe sai wata dabbar ta zo ta turmushe shi ta hallaka shi. Ɗaya bayan ɗaya sai da dabbobin suka kashe gaba ɗayan waɗannan dakarun yaƙi guda 70,000. Ya zama cewa ɗayansu bai tsira da rayuwarsa ba. Lamarin jarumi Muraisu kuwa sai da ya ɗan jima yana jijjiga Husaina yana kuka, amma bai ga ta yi motsi ba. Da haka sai ya kankame ta a ƙirjinsa ya daɗa fashewa da matsanancin kuka. Yana cikin wannan hali ne uwar giwayen dajin ta zo ta watsa musu ruwa shi da Husainela. Faruwar hakan ke da wuya sai Husainela ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Tana jin numfashi. Al'amuran da ya jefa Muraisu cikin tsananin farin ciki kenan, ya kama ƙyalƙyala dariyar murna. Amma ko da idanunsa suka kai kan gawar biri Jerul sai ya fara sabon kuka. A sannan ne Husaina ta dawo cikin hayyacinta. Ko da ita ma ta yi arba da gawar Jerul da sauran dabbobin dajin waɗanda adadinsu ya kai 300 da ɗoriya, sai ta kamu da tsananin baƙin ciki. Ita ma ta fashe da matsanancin kuka. Babu abin da zai baiwa mutum tausayi face ganin yadda Haidar ya je kan gawar ɗan uwansa Jerul ya kwanta a kanta ya kankame ta, hawaye na sartu daga cikin idanunsa. Al'amarin da ya ƙara karya zuciyar Husainela da Muraisu kenan, suka daɗa fashewa da kuka. Sai da Husainela da Muraisu suka yi suna kuka da baƙin ciki a cikin dajin Kirjifa, sannan suka tattaro gawarwakin dabbobin da aka kashe da sauran dabbobin suka haƙa ƙaton rami guda ɗaya suka binne su. Gawarwakin Sarki Zaidul kuwa da suka tara su him a waje ɗaya, sai suka lulluɓe su da busassun itatuwa suka bunka musu wuta suka ƙone ƙurmus. Husainela da jarumi Muraisu ba su dawo cikin hayyacinsu ba sai bayan kwana 3, kuma duk sa'ad da suka tuno rashin da suka yi na abokan zamansu Jerul sai su fashe da kuka. Hakika sabo da shaƙuwa mugun abu ne. Tabbas Muraisu da Husainela ba ƙaramar shaƙuwa suka yi ba da biri Jerul, domin mutuwar Jerul ta jefa su cikin mugun hali. Kai ka ce wani ɗan uwansu ne na jini ginshiƙi suka rasa. A ranar kwana na uku ne suna zaune sun yi jigum a cikin ɗaki kamar masu zaman makoki sai lokacin busa ƙaho ya yi, amma sai Husainela ta ga Muraisu ba shi da niyyar tashi ya ɗauki ƙahon ya fita. Da haka sai ta dube shi ta ce, "Ya kai ɗana, mai kake jira ne baka tashi ka fita ba har yanzu, ko kuwa ka manta ne da batun busa ƙaho?" Wata jin wannan tambaya sai Muraisu ya girgiza kai sannan ya dube ta ya ce, Wata jin wannan tambaya sai Muraisu ya girgiza kai sannan ya dube ta ya ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa tun daga ranar da muka yi yaƙi da Sarki Jarir, na ga an kashe mana abokan zamanmu da yawa har da Jarir, sai na iya tsananin tsoron busa wannan ƙaho domin ina tsoron kada a sake kawo mana wani farmakin a kashe mana abokan zama. Ina mai tabbatar miki da cewa idan aka ci gaba da haka, za mu iya wayar gari mu ga babu dabba ko guda ɗaya a cikin dabbobin nan namu. Mu kanmu ba lallai ba ne mu tsira da rayuwarmu." Lokacin da Muraisu ya zo nan a bayaninsa, sai Husnaila ta murtuke fuska ta daka masa tsawa tana mai cewa, "Ai ko da komai da ke cikin dajin nan zai ƙare, ba za ka daina busa wannan ƙaho ba har sai zuwa ranar da ka cika iya adadin bushin da ake buƙata. Ina so ka sani cewa duk irin bala'in yaƙin da za a yi, kai ba za ka mutu ba har sai ka ɗauki fansar ran mahaifinka a birnin Lairop. Kuma duk mai tsautsayin da ya kuskura ya shigo cikin wannan daji bai isa ya fita a raye ba. Lallai abin da ya faru da Sarki Zaidul da dakarunsa ya ishe ka abin misali. Ka gani da idanunka, ɗayansu bai tsira ba da rayuwarsa. Yanzu ka fafata yaƙi a karon farko a rayuwarka. To ka sani cewa wannan yaƙi da kai tamkar share fage ne kai, domin ban ga iyakar jarumtakarka ba tunda da mutum ɗaya ka fafata, wato Sarki Zaidul. Ina son na ga iya ƙoƙarin da za ka yi yayin da ka tsinci kanka a tsakiyar dubunnan mayaƙa.
Ya kai ɗana, wai shin yaya aka yi ka samu nasarar hallaka Sarki Zaidul? Tabbas ban san abin da ya faru ba, domin abin da zan iya tunawa kawai shine mun ruga da gudu zuwa kansa a tare. Sa'ad da jarumi Muraisu ya ji wannan tambaya, sai ya murmushi, nan take kwashe labarin duk abin da ya faru ya zayyane mata. Tun daga lokacin da Sarki Zaidul ya gabza mata naushi ta silale ƙasa sumammiya, shi kuma ya shaƙe shi. Kawo zuwa sa'ad da ya ga gawar Jeril ya fusata ainan, ya sami gagarumin ƙarfin da ya doki fuskar Zaidul da ƙafarsa, har ma ya kai shi ƙasa ya karya masa wuya. Lokacin da Husaina ta ji wannan labari, sai ta cika da tsananin murna, ta dubi Muraisu ta ce, "Ya kai ɗana, hakika ka yi gadon mahaifinka wajen dakewar zuciya da kuma jarumtaka ta bazato, gami da sa'a. Domin ba zan taɓa mancewa da irin gagarumar jarumtakar da ya yi ba, sa'ad da na ce ya je ya zo mini da kan riƙaƙƙen zaki a matsayin sadakin aurena. Ina tabbatar maka da cewa zakin da ya kashe ya ninka zaki Jinbel girma da ƙarfi sau uku. Hakika mahaifinka ya cika jarumin jarumai. Kuma ga dukkan alamu kai ma ka gado irin jarumtakarsa.